Duk wanda ya zo cin mutuncinka, wajibi ne ko ka kashe shi ko ya kashe ka. Don haka ba daidai ne ƙatta su ƙetare gidanka da daddare a sadu da matarka gaba gare ka, ba daidai ba ne a sadu da ita bayan baka da rai. Don haka dole ka zan kana da bindiga. In kana da AK irin tasu, da shigowa sai ɗaya ka yi, mi suna nai? Ba kukin ba, kukin ba. Sai ka sharce duka, sai ka yi feshi. Sai ka yi feshi kawai. Amma mutane sun zauna, kana iya ɗauko kuɗi miliyan 10 ka kawo gida, ka sai 'yar bindiga ta rabin miliyan ta kariyar kuɗin nan da kariyar mutunci ga iyalin ka ƙiya. In an ka to kawo kuɗi, jikinka na makar ka ɗauko miliyan 10 ka ba ƙattan banza, sai su sha ma giya da su, su yi ma zina da su. Eh? Ku sai bindiga. Duk wanda ya san kana da bindiga bai zuwa gidanka. Ta faru garin nan ko ba ta faru ba? Kun san Mallam Abu Audu ko, ɗan majalisa mai wakiltar Sokoto North da South? Ba a shiga gidansa ba da daddare? An tura mai ƙatti da bindiga. Allah ya kaddara yana da bindiga, yana da takaka. Da can ya yi kwana, mata ta tattasai, "Mai gida, mai gida, akwai mutane cikin gidan nan." Ya ce, "Mutane fa?" Ya ce, "Shiga ƙarƙashin gado, banni da su." Sai ya jawo tashi, sai ya taho ga taga, sai ya cinke su, ga sunan suna hawa upstairs, an taso ma inda yake. Ya daɗe dibin na gaba, ya bashi random, sai duk sun ka sharce ƙasa. Sai biɗan mafita. Kuskuren ɗaya da ya kashe guda, ni wallahi ko shigo, wanda duk kaga ya shigo gidana ya hita, to sai dai in kwana ne bai ƙare ba. To me amfanin ka bari su hita, ka kashe guda ka bar saura? Waɗanda za ka bari aikin mi za su yi ma? Don haka in an tashi mu a ci duhu.